Barka da zuwa Hujja News TV 24 mai kawo muku labarai masu inganci. Masu sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin labaranmu na yau, inda za ku ji mu ɗauke da rahotanni akan al'amuran da ke faruwa, inda za ku ji mu da labaran ƙasashen ƙetare da kuma nan gida, wato Afirka. Inda za ku ji mu ɗauke da rahotannin cewar wasu mutane masu satar ma'adanai ta ɓarauniyar hanya a jihar Bauchi sun rasa rayukansu. Gwamnonin jihohin shiyar Arewa maso Gabas sun gudanar da taron ƙungiyar na takwas, inda suka buƙaci gwamnonin jihohin su tabbatar an bi dokokin yin amfani da dokar ƙasa da aka tanadar wajen harkar ma'adanai ta hanyar da aka amince. Waɗansu mutane guda huɗu da ake zargin masu tonon ma'adanai ne ta hanyar ɓarauniyar hanya sun rasa rayukansu a jihar Bauchi a cikin ramin da suke tonon ma'adanan. To jama'a, kanin labaran namu kenan kuka saurara. Jama'a, muna roƙonku da ku danna mana alamar subscribe da alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu. Jama'a, sai ku gyara zama domin samun cikakken rahoton namu.
Bincike na nuni da cewar masu sana'ar lamban gudun ba sa da ƙwarewa kuma ba sa amfani da na'urar zamani don yin tono. Yawancin abubuwan da suke amfani da su wajen tonon su ne diga da cebur da fartanya. Wannan hanyar kan jawo illoli wa al'umma da kuma muhalli. Zaharaddin Bala Dan Madami shine mai sa ido a kan harkar tonon ma'adinai a yankin ƙaramar hukumar Ningi. Ya ziyarci wurin da hatsarin ya faru. Ya yi mini ƙarin haske game da abubuwan da ya gane wa idandunansa.
Bayan jin rahoton wannan abu da ya faru, wanda duka ba mu ji daɗin shi ba, mun je mu a ƙungiyance, mun samu dama har dajin mun je don ganewa idanmu yanayin yadda abin ya afku. Mun isa wajen nan, mun kuma ga yanayin yadda aka yi wannan tono, wanda hakan ya nuna cewa akwai rashin ƙwarewa da kuma bin ƙa'ida na yadda tsarin haƙan ma'adani yake. So a yanayin yadda aka yi haƙan ramin, an yi haƙan ramin ba bisa ƙa'ida ba, an yi shi ya matse sosai sosai, ta yadda a lokacin da waɗanda suka zo ceton su ma, su ma abin ya so ya afka da su. Amma waɗannan mutane duka ba wanda aka fito da shi da rai. Mutum biyu su ne 'yan jihar Bauchi, su kuma mutum biyu rahoto ya tabbatar mana cewa mutanen Dirbin ne, Kano State ne.
Malam Musa Santura Kifali masani ne kan hada-hadar tonon ma'adinai a Najeriya. Na tuntuɓe shi game da abin da ke janyo afkuwar irin waɗannan haɗari da ake samun mutuwa a dalilin tonon ma'adinai.
Ganin samu da ke ciki, wasu sukan shiga da ka. To yawanci sukan shiga harkan ma'adini da ka ba tare da sanin ƙa'idoji da sharuɗansa ba. Yanzu ko wannan abin da ya faru da su, ai rami suka yi ta shiga suna haƙa, suna shiga rami, suna ganin amfanin abubuwan da suke samu, ana murna, ana ihu sun samo kan abun. Aka yi ta shiga wai ta mai tonon rijiya, ba su da ilimin ƙa'idoji da ake na tonon rami da yadda ake gwafa da fila na tattokare abun nan, da in ka zo wannan ƙasa da laushi ka kauce masa, Nana da tauri ga yadda za ka yi. Ba su da wannan ilimin. Abin da ya faru kenan. Mu ƙungiyan da a ce gwamnati ta ba mu haɗin kai, to muna da gagarumin rawa da za mu taka wajen ganin cewa mun taka burki ma wannan ƙazamin harka, ma'ana harka da muke kiransa lamban gudu. Ai su 'yan ma'adini sun sani za a ce lamban gudu ne. Lamban gudu shine illegal mining.
To ganin cewar sana'ar lamban gudu na da hatsari, sun tuntuɓi sakataren ƙungiyar masu tonon ma'adinai na jihar Bauchi, Alhaji Abubakar Inuwa Labaran Baradan Darazau. Ya shawarci masu sha'awar harkar tonon ma'adinai da su nemi yin rijista don samun sauƙi da kuma kwanciyar hankali a sana'ar.
Lallai muna masu jan hankalin kowa da ya tabbata don ya zama cikakken ɗa, ya tabbata ya biya ɗauki tsarin da gwamnatin tarayya ta ɗora akan wannan hidima. Ba don komai ba, don ya yi aiki cikin kwanciyar hankali da nutso kuma ya samu arziki wa kansa.
To a halin da ake ciki, gwamnonin jihohin Arewa maso Gabas a taron su na takwas da suka gudanar a Maiduguri, jihar Borno, a sanarwar bayan taron da suka gabatar sun buƙaci gwamnonin jihohin da su tabbatar da bin dokokin gudanar da harkokin neman ma'adinai kamar yadda dokar yin amfani da filaye ta ƙasa ta tanada.